آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. لا ذل إلا ذله، فيه النفوس الزادية. بشرى لنفس آمنت آمنت آمنت. تأتي بنور.
Muka duba bara akwai wanda an yi Ramadan da su imma a garin nan imma a wasu garuruwa, a bana babu su. Wasu bayan Ramadana sun koma zuwa ga Allah, wasu dab da Ramadan ɗin masu koma zuwa ga Allah. To wata ran haka Isa Ali Pantami zai koma ga Allah. A yi wata Ramadan da shi, a yi wata babu shi.
الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an ga iyaye mata, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da addu'a gare shi subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna masu ƙara addu'a da roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya sa mu cikin jama'ar da za a gafartawa a cikin wannan wata mai falala. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku a wannan wata na Ramadana, hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1434. Za mu tashi a cikin sura ta 12, wato Suratu Yusuf. Insha Allahu ta'ala za mu tashi daidai kan aya ta 15. Muna masu roƙon Allah ya mana jagoranci. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به أجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Falamma zahabu bihi, a lokacin da suka tafi da shi Yusuf alaihi salam, wa ajma'u, suka ɗaura niyya, ay yaj'aluhu, da su sanya shi, fi ghayabatil jubbi, cikin rijiya mai tsananin duhu, gaba dubu wanda ya bakiya ba wa Allah. Wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi gare shi, latunabbi annahum bi amrihim, da sannu zaka ba su labarin wannan al'amarin nasu, wahum la yash'uruna, alhali ba su san cewa mun ɗauki mataki kan sharrin su ba. A jiya mun yi karatu akan yadda 'yan uwan Yusuf, wato 'yan uwansa 'yan uba, irin su Robil, su Yahuda, su Shamun, suka ɗaura manufa ta cutar da Yusuf alaihi salam. Suka roƙi babansu akan ya ba su dama su tafi da Yusuf. Kuma mun karanta a karatu na baya irin mafarkin da Yusuf ya yi, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Har babansa ya ce, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Bayan nan suka gamsar da Yusuf akan cewa suna nufinsa da alheri, suka yi ta jansa a jiki don ya aminta da su, ya aminta da su. Suka taho wajen babansu suna roƙonsa cewa qalu ya abana malaka la ta'mamna ala Yusuf wa inna lahu lanasihuna, arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafiluna. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Sai Allah ya ce suka ba da labari, ai muna da yawan nan mu 10 har mu bari kura ta cinye shi, ai al'amari ya lalace, mutum dan uwanmu, mutum ya bar dan uwansa a cinye shi. Suka gamsar da babansu akan su je da shi. Baban ya tambayi Yusuf, kana son zuwa? Ya ce eh, ai suna ƙaunata, sun nuna za su mun duk abin da nake buƙata. Mun san yanayi na shekarun yarinta kamar yadda karatunmu na jiya ya bayyana. A da suka ɗaura niyyar tafiya da shi, saboda girmamawa na babansu, sai shi da kansa ya tashi ya raka su bayan gari za su tafi kiwo. Sanda ya musu rakiyan kamar mil 1, sai yake wasiya wa babbansu shine Robil ɗin da cewa, a na farko idan kun tafi da Yusuf, idan ya buƙaci ruwa ku bashi, idan ya buƙaci abinci da gaggawa a bashi, in yana son yin bacci a nema masa wurin da zai bacci, a kula da shi a lokacin da yake bacci, idan yana tafiya da kafa sai ya ji ya gaji sai ku ɗauke shi, idan aka ɗauke shi ya ji ya gaji yana buƙatan ya tafi da kafa sai a sauke shi ya tafiya da kafa. Babban ya ce duk mun ji baba, duk abin da ka faɗa ai mu ma mun shirya ne yanzu ai wannan, ba wani matsala ko kaɗan. Baban ya raka su, shi da kansa ya ɗauki Yusuf alaihi salam, shi annabi Yaqub kenan, ya raka su har bayan gari, ya yi sallama da su, suka tafi kiwo, shi ya dawo gida. Suna tafiya da shi tun a cikin gari suna wasa da Yusuf, suna ɗauki ɗauki, karɓe ni in karɓe ka, wannan ya karɓi Yusuf ya yi tafiya da shi, idan ya gaji ya ba wannan, wannan ya karɓi Yusuf ya yi tafiya da shi, in ya gaji ya ba wannan, wannan ya karɓi Yusuf ya yi tafiya da shi, in ya gaji ya ba wannan. Suna ta karɓe karɓe. A daidai lokacin da suka isa zuwa ga Sahara, na'am, suna isa zuwa ga Sahara, sun bar gari sun kai bayan gari, Yusuf alaihi salam ya ce sai ga dukkan fiskokinsu sun canja, daga alamar rahama zuwa ga azaba, daga murmushi zuwa ga tsumewa, daga tausayi zuwa ga me, zuwa ga rashinsa. A lokacin me ke faruwa? Da ya buƙaci a ɗaga shi sai ya ce a ɗauke ni. Bayan suna ɗaukansa sai ɗayan ya doke shi. Da ya doke shi sai ya koma wajen ɗayan, tsammanin yana ga zai samu sauƙi. Ya ce da ya koma wajen ɗin sai ya masa dukan da ya fi wanda na farkon ya masa. Ya sake komawa wajen wani, wani ya buge, sai tuna wasiyar da babansa ya masa na cewa ai a wasiyar da ya ce ga babbansu ya kula da shi. Sai ya koma wajen babba sai ya ce ai kai ne babbanmu, kaga suna duka na. Yusuf ya ce ina faɗan haka da ya kama ni sai ya yi bulala da ni, ya ɗaga sai ya doka a ƙasa, sai ya ɗauki kafarsa sai ya ɗora a kan ƙirjin Yusuf alaihi salam sai ya taka. Sai ya ce taurari 11 da kai mafarki ka gani su zo su ƙwace ka, sarkin mafarki. Bai tsaya a nan ba sai ya ce kai Ibna Rahil, uwarka ta zo ta karɓe ka da take kabari in ta isa, kai dan wance zo ta karɓe ka. Tare da cewa uwar Yusuf alaihi salam matsayi take gawa, matsayin ummarsa ne, amma saboda hassada ya gagara gane fa ummarsa yake aibatawa, kanwar mahaifiyarsa yake zagi.
Ya gagara tuna saboda hasada ce fa Yusuf dan uwansa ne, mahaifinsu ɗaya, saboda ƙarfin cutar hasada da ke zuciyar. Sai kuma yake aibata mafarkin cewa taurari 11 su zo su karɓe ka da rana da wata da ka gani, ba ka gansu ba? Ashe suna da sirrin Yusuf alaihi salam yayi mafarkin, kuma shine babban abin da ya tayar musu da hankali. Saboda mafarkin da Yusuf alaihi salam yayi yana ishara na cewa Yusuf zai zama me? Na'am, zai zama annabi shugaba a kansu. Shi yasa ya ce inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Su da na gani suna mun sujada, ashe kenan za su dawo kenan kaman kasa da ni. Bi ma'ana Allah zai bani wani shugabanci, ko da wasu a cikin sun yi shugabanci, ni da na zo baya, ai kenan abun shari'a da ta zo baya takan yi hukunci akan na gaba. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Kalmar muhaiminan iya ishara cewa wanda ya zo baya yakan shugabanci na gabansa a mafiya yawan lokaci. Mafhum? Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, sai suka aibata Yusuf akan wannan. A lokacin suka ɗaura niyyar cewa a kashe Yusuf, to sai mai ɗan tausayin a cikinsu, mai ɗan dama-daman a cikinsu, shine wanda ake kira da suna Yahuza. Shine sai ya ce a kada ku kashe shi ta ɓangaren yankawa ko ta ɓangaren kashe shi da dutse, kawai wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku je ku jefa shi a cikin rijiya mai duhu, rijiya mai zurfi, rijiyar da ba ta da ɗauri a cikinta. Shine suka tafi bayan gari suka samu wannan wurin da suke buƙata su jefa Yusuf ɗin, suka bar garin su gaba ɗaya. Malamai sun ƙara wa juna ilimi a daidai ina abin ya faru. A manyan maganganu guda biyu suka yi. Na farko sun ce a ƙasar Al'urdun ne, wato Urdun shine Jordan. Ɓangaren malamai na biyu sun ce ya faru a Baitul Maqdis ne, wato cikin kaman ina kenan, cikin Palestine. So waɗannan su ne fassara guda biyu. Da wajen Palestine da Jordan wurare ne kusan guda ɗaya, ba su da rata da junansu. So ala ayyati halin yana bayyana mana ya al'amarin ya faru a wannan wurare ne, wajen Palestine, wajen Jordan. A nan aka je aka ɗaura niyyan a halaka Yusuf. Da suka je bakin rijiya za su jefa shi, shine falamma zahabu wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi. Suka ɗaura niyyar jefa shi a rijiya. Abinda suka yi na farko, sai suka cire kayan Yusuf alaihi salam gaba ɗaya ya zama tsirara. Sai yake roƙon su, don Allah ku banni da kaya na mana, ko da zan mutu wannan ya zama likkafani a jikina. Shi yake roƙon a bashi da kayan dan ya zama ko da zai mutu ya zama tsiraicinsa dai an rufa masa asiri, don shi a lokacin ya cire tsammanin rayuwa. A daidai lokacin suka ce ba za su bashi ba, suka cire kayan, suka ɗaura hannayensa da ƙafafuwa, suka haɗa da wuya, suka ɗaure gaba ɗaya haka. Bayan sun ɗaura shi, me ke faruwa a daidai lokacin? Sai suka samu guga, igiyar da ake guga da ita, sai suka ɗaure Yusuf a jiki, sai suka fara zira shi a cikin rijiya. Yana tafiya, da suka tabbatar ya je rabin rijiya ɗin, rabinta, sai suka sake shi daga da igiyar, sai Yusuf ya fada alayhi salam ciki. Yana fadawa cikin rijiya ɗin suka ji shiru. Can bayan lokaci sai suka ce ya Yusuf. Shi sai ɗauka ko tausayi ne da jinƙai shiga zuciyarsu, sun yi wani abu yanzu suna da na sani. Sai ya amsa ya ce na'am. Sai suka ce to ai bai mutu ba ma tukunna. Sai suka ɗaura niyyar ɗauko ƙaton dutse su jefa masa. Za su jefa a lokacin sai shi Yahuza wanda yake da ɗan dama daman a cikinsu sai ya ce a'a, ku rabu da shi kawai, tunda an jefa shi a rijiya a bar shi a wannan halin. A lokacin da aka jefa Yusuf alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mala'ika Jibril ya shiga rijiyar, ya fito da wani babban falakin dutse. Maimakon Yusuf ya fada cikin ruwan gaba ɗaya, sai dutsen ya fito wanda tsawonsa ya haura tsawon ruwan, sai Yusuf ya zauna akan wannan dutse din. Bayan ya zauna akan dutse din, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'iku suka kunce igiyoyin da aka ɗaura Yusuf alaihi salam da su. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah, tunda mun ga an jefa kakansa cikin wuta ma Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim fa aradu bihi kaidan wa faj'alnahum al-akhsarin. Don haka abu ne mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ga duk mutumin da yake na ƙwarai, in an nufe shi da kaidi Allah ya rayar da shi. Ana iya sa shi a cikin cikin dabba ya fito. Mun ga abin da ya faru ga Annabi Yunus. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka aka jefa shi a ciki, sai mala'iku suka kunce, sai Yusuf ya zauna a wannan wuri din. Su kuma ‘yan uwansa sai suka dawo gida.
Shine falamma zahabu bihi, da suka tafi da shi, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, suka daura niyyar jefa shi a cikin wannan rijiya mai duhu din, mai zurfi din, wacce ba ta da dauri a bakinta ko kuma a cikinta ma gaba ɗaya. Wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa gare shi. Tafsiri biyu na malamai. Tafsirin farko, sai Allah ya saukar da annabta gare shi, daga lokacin ya zama Annabi Yusuf. Tafsiri na biyu, a lokacin ba a bashi annabta ba, amma sai Allah ya yi wahayi na ilhama gare shi. Wahayin ilhama shine abin da Allah yake sa wa mutum naturally, sai mutum take ba a koya mar ba sai ya iya, shine ilhama. Wato yanzu ake iya haihuwan yar akuya, bayan awa ɗaya sai kiga ta miƙe, sai kiga ta kama nonon mahaifiyarta. Ita mahaifiyar bata kama ta ta sa mata nonon a bakinta ba, ba dan mutum ba ne balle a samar nonon. Babu wani wanda ya zo ya koya mata. A mafiya yawan lokaci kashi 99 cikin ɗarin dabbobi da kansu suke kama nonon mahaifansu ba tare da an koya musu ba. Wannan shi ake cewa ilhama. Yaronki babu wanda ya koya masa, yau kika haife shi ko jiya, idan ya je yana jin yunwa sai ya tsala kuka, idan cikinsa na ciwo sai ya tsala kuka. Wannan kukan babu wanda ya masa training, shi ake cewa ilhama. Wani abu da yake natural, inbuilt ko inherent, da mutum da kansa yake iya aikatawa ba tare da an koya masa ba. So da haka sai Allah ya yi wahayi zuwa ga Yusuf, wahayi na ilhama, in ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, kafin a bashi annabta. Latunabbi annahum bi amrihim, wallahi da sannu, wannan lamul qasam ne, zaka ba su labarin al'amarin nan da suka maka na rashin hankali, na rashin imani. Bi ma'ana sai Yusuf ya samu nutsuwa a zuciyarsa a daidai lokacin cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tsirar da shi. A lokacin Yusuf alaihi salam yana magana gare su za su tafi, sai ya ce hadhihi wasiyati ilaikum, ga wasiyata gare ku. Na farko, ku sani cewa duk inda kuka gamu da wani mutum bako, ku tuna dan uwanku shi ma kun bashi a wata duniya zama bako. Duk inda kuka ga wani mutum da ke cikin halin yunwa, ku tuna dan uwanku yana cikin halin yunwa. Duk time da kuka gamu da wani mutum yana cikin halin damuwa, ku tuna halin da kuka bar dan uwanku a cikin halin damuwa. Yana faɗan wannan, mala'ika Jibril ya ce bar ka rabu da su akan wannan, ka roki Allah subhanahu wataala ya fitar da kai. Yusuf alaihi salam sai fara addu'a zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana cewa ya shahidan ghaira ghaibin wa ya qariban ghaira ba'idin. Ya shahidan ghaira ghaibin, sannan ya ƙara cewa wa ya qariban ghaira ba'idin wa ya ghaliban ghaira maghlubin fandur ila ma ana fihi. Sai fara addu'a, ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake halarci a koda yaushe, babu wurin da baya nan. Duk inda mutum yake, ilimin Allah subhanahu wa ta'ala yana wurin. Baya ga wannan, na biyu sai kara da cewa ya wanda yake makusanci ba wanda yake nesa ba. Duk inda mutum yake, Allah subhanahu wa ta'ala qarib ne gare shi. Da me? Bi aunihi wa nasrihi. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Na uku ya ƙara cewa ya wanda yake rinjaya wanda ba a rinjaya sa, Allah subhanahu wataala, ka ga halin da nake ciki. Wannan ita ce asalin addu'ar waliyai. Bai ma ce Allah kuɓutar da ni ba, sai ce ya Allah ka ga halin da nake ciki. Yana cikin wannan hali, Yusuf na zaune a ciki ruwan rijiyar, sai Allah subhanahu wataala ya saka mala'iku suka zo, aka saka mata wani sinadarai, sai ruwan ya zama tuwanci ne, abinci kenan, ya zama kuma ruwan sha ne, kuma ruwan tsarki ne. Ya zama cikin rijiyar an sakanya aminci a cikinta, babu wani abin da ke cutar da mutum a ciki. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, tunda ya rayar da bayansa a cikin wuta ma gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ya shiga cikin wuta ya rayu. Annabi Yunus ya shiga cikin cikin kifi ko dabba mai kama da wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da shi. Annabinmu ya shiga cikin kogo ya zauna kwanaki ba ci ba sha, Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da shi, shi da Sayyidina Abubakar, har yana cewa inna Allaha ma'ana. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, sai Yusuf aka canja ruwan, sai zama shi yake sha a matsayin abinci, shi yake sha a matsayin abun sha, shi yake aiki da shi a duk abin da yake buƙata. Allah ya sa wasu sinadarai a ruwan sun zama da su yake rayuwa. Ai kamar ruwan Zamzam ne. Abu Zarril Gifari radiyallahu an, zuwansa farko na Makka da ya je zauna a wurin, da haka Salmanul Farisi radiyallahu anhu, dukkaninsu sun rayu akan ruwan Zamzam, suna sha tsawon kwanaki. Zaki ji shi ɗanɗanonsa yana da ɗan kauri kauri, gishiri gishiri, amma sai mutum ya rayu a kansa. A cikin sahabbai akwai wanda sun rayu akan ruwan Zamzam na tsawon kwana 40 ba su ci abinci ba. Wannan duka mai sauƙi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka Yusuf alaihi salam, zaman da ya a rijiyar akan ruwan ya rayu.
Malamai sun ƙara wa juna ilimi cewa kwana nawa yi a cikin rijiyar. Akwai maganganu sun kai guda huɗu. Magana mafi inganci, saboda kada mutum ya lokaci, shine ya yi kwanaki 3 a cikin rijiyar. Zai shiga kwana na huɗu Allah ya kawo sanadiyar fitansa. Mafhum? Tayyib, da haka sai muka yi wannan wahayi na ilhama gare shi cewa ya kwantar da hankalinsa, nasara na tare da shi insha Allah. Wa hum, su yan uwan nasa, la yash'uruna, ba su sani ba. To yanzu su suna ga burinsu ya cika, Yusuf alaihi salam an bashi a rijiya, sai mai
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Waja'u abahum, sai suka zo wajen babansu, isha'an, da maraice ko da dare, ya bukuna, suna kuka. Bayan sun gama da Yusuf, sai suka yanke shawarin kada su je wajen babansu da rana ko da yamma, saboda duk wanda ya kulla wani abu na kaidi ko makirci ya fi ɓoye kalansa a dare. Idan ya same ki a duhu ko ya same ka a duhu, zai iya ɓadda kama na abin da yake so. Don haka sai suka zo wajen babansu a dare, suka ce in mun je da yamma, mai yiwa idan za mu yaudare shi ya iya kula da mu ya gane, saboda akwai abin da ake cewa guilty conscious, wato mutum shi da kansa sai ya tsargu ba tare da an masa komai ba. To saboda kada wannan ya bayyana gare su, sai suka ce to gara mu je wajen baba a dare. Me ke faruwa? Waja'u, suka zo, abahum, wajen babansu, isha'an shine lailan, inji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Suka zo wajen babansu a dare, ya bukuna, suna kuka, kukan munafurci, kukan ƙarya. Sun halakar da dan uwan, sun zo wajen babansu. Suka same shi, baban na zaune, yana ganin suna kuka ya ce, me ya faru ga dabbobinku? Tunaninsa na farko ma bai kai ga Yusuf alaihi salam ba, saboda irin bayanan da suka masa na nuna yan uwantaka gabanin tafiya da Yusuf. Suka ce ai da wani abu ya faru ga Yusuf gara duk mu mu halaka. Ai Yusuf ba abin da zai taba sai dai in mun kare, ko wani abu ne zai taba Yusuf to sai dai in abin ya gama da mu gabanin ya iso zuwa ga Yusuf. Baban ya samu amintuwa. Wannan yake bayyana cewa mutumin banza yana iya zuwa yaudari mutumin kirki. Za ki iya wayan gari mutumiyar banza ta zo miki, saboda duk mutumin da zuciyarsa babu guba da yawa a ciki, babu cuta da yawa, yana da gwargwadon imani, to iya da yawan zaton alheri, matuƙar wuta bata kona shi ba. Duk wanda ya zo gabanki da wani abu na alheri sai ki ɗauka da gaske yake. Ba kya iya kareta mutum sai dai aikinsa ya kareta shi. Amma duk mutumin da yake da nagarta to yana da gaggawan yadda da duk wanda ya kawo masa labari, yana da gaggawan zaton alkhairi ga duk wanda ya zo da complaint. Zai wahala mutum ya zo ya same ki da takardan asibiti ya ce wallahi ga ta nan, wallahi iyali na ne za a mata aiki, 15,000 ake nema, ya miki kuka ki ɗauka ƙarya yake yi. Amma ga abin ya faru bila adadin. To wannan ya sa baban shi ya gamsu da su da gaggawa. Kuma ɗabi'a ce ta mutumin kirki, idan ka zo masa da siffa ta tausayi, kana neman taimakonsa ko na kuɗi ko na ilimi, ko kuma an bashi wata amana kana so kana neman taimakonsa ne ya taimaka maka da shawari ko ya taimaka maka wajen tafiyar da abubuwanka, a zuciyarsa zai zaton Allah kake nufi, sai dai in ya ga saɓanin haka. Don haka suka zo wajen babansu suna kuka. Shi tunaninsa na farko ba wani abu ne faru ga Yusuf ba, kawai dabbobinsu ne da suke kiwo, wasu dabbobi kerkeci suka haura suka cinye musu, ko kuma wata damuwa ta auka wa dabbobin. Na'am.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Qalu ya abana, suka ce ya babanmu, inna zahabna, lalle mu mun tafi, nastabiq, muna dan musabaka, dan tsere tsere, muna motsa jini, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, muka bar Yusuf a wurin kayanmu, fa akalahu dhi'bu, sai kerkeci ko kura ta zo ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana, kai mun san ba za ka gaskata mu ba, walau kunna sadiqina, koda da gaske muke. Bahaushe yake cewa wai ita gaskiya ne mai launi ɗaya ko ƙarya launi kala kala ne. Su da kan suka ce walau kunna sadiqina, koda da gaske muke. Kalu, suka ce ya abana, ya babanmu, sai suka yi masa magana ta girmamawa. Sun zo suna kuka, duk wanda ya zo da kuka akwai tsammanin damuwa tare da shi. Ya abana, lalle mu, inna zahabna, mun tafi, lalle mun tafi, Nastabiq, muna wasa. Dan mun ce maka za mu yi wasa, ai ba mu ɓoye maka ba. Narta wa nal'ab muka ce. Za mu ci abinci mu yi wasa. Yarta wa yal'ab, zai yi wasa kuma zai ci abinci. Mafhum? Tayyib. Don haka mun tafi nastabiq, muna tsere daga almusabaka ne. Mun je muna dan motsa jini, wanda ya halatta a motsa jini ko da kofato ko da doki ko abin da ya kama da haka. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi tsere da Nana Aisha. Farkon lokacin da ya aure ta yana da dan kiba, idan ta zo ta tana amarya ba ta da kiba, matsayinta ta yarinya, ta yi tsere tsere da shi sai ta tsere shi. A wani karo da ya fahimci ta dan zauna ta huta a gidan, saboda ɗabi'a ne in mace ta yi aure matuƙar gidan akwai rufin asiri da zaman lafiya, to za ki ga ta dan canja ta yi kiba. In mace ta yi aure kuma sai aka ga tana auren sai ramewa, tana koma kaman figau fiyo kazar mayu ko, to al'amari ya yi muni. In ma na farko ba lafiya, in ma na biyu ko ba ta son mijin, ko na uku gidan ba zaman lafiya ko ba abincin da za a ci. Yanayin halittar jikinta ke aika wani saƙo cewa lalle akwai damuwa tare da ita. Amma idan ta yi auren take tana nan yanzu ga ta nan dan haka ba yadda rage kaman kazar gida, bayan wata 6 sai ta koma kaman kazan poultry, to sai ki ce a to alhamdulillah, abu hankalinta ya kwanta. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi da ya bar na Aisha radiyallahu anha ta dan yi kiba haka, sun kama hanya za a tafi filin gwagwarmaya, sai ya ce wa jama'a su yi gaba muna dan isowa. To da shi da iyalinsa Gimbiya radiyallahu anha sai suka tsaya a baya. Sai ya ce mata to mu sake tsere. Ana fara sai ya tsere mata. Ashe daman ɗayan da ta masa yana nan yana neman yadda zai rama, shine ya ce mata to hadhihi bitilka, yanzu an yi 1-1 kenan ko, an masa da shi ma yanzu ya rama. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So da shi da kansa sai ya rama. To wannan yake nuna ya halatta. Irin Salma ibn al-Akwa yana tsere, sahabi ne, yakan yi tsere, yayi tsere da sahabbai a garin Madina, ya tsere wa kowa. Daga baya sai ya fara tsere da dokuna. Kai sai ka hau doki kaman daga nan za a fita a guje, a daga nan misali zuwa Wunti, ko za a fita a guje daga nan zuwa ATBU, ko za a fita daga nan a guje zuwa Wuntin Dada. Shi daga nan an ce ɗaya, biyu, uku sai ya fita a guje, kai akan doki sai ka fita. Da ikon Allah yana tsere dawakai a garin Madina. Shi da kafa yake gudu amma yana tsere waɗanda suke kan doki ba sa iya kamo shi. Ai akwai maza ko? So da aka tsere irin wannan motsa jini ya halatta dan mutum ya fita ya dan motsa jininsa. Akalla ya dace mutum ya koyi motsa jini. Maza kenan ba mata ba fa. Mata babu laifin akwai juna aka ce dan motsa jinin yana dan taimaka, amma ba a ce wa mace ta fita ta koyi gudu daga nan zuwa Wuntin da za ta dawo, wannan kuma lamari ya lalace. Saboda yanayin halittar jikin mace ba wannan ba ne. Yanayin halittar jikin nan yanzu ga aran ma a ce yayi gudu daga nan ya je shi Alkaleri ya dawo kuma yayi wanka ya fito ya sallan tarawihi, yabo ne, ado ne, za a ce a aran ma akwai lafiya, akwai ƙarfi. Amma idan mace aka ce daga nan ta fita ta je Alkaleri ta dawo, to ta zama dangerous. Ita ba ado ba ne wannan. Shi namiji ya cika ƙarfi haka, idan ka kama shi ko kika kama ki ji ƙarfi haka, ko da mai gida ne, to nan ado da in yi haka a motsa a gagara kwaciya. Amma macen da cika ƙarfi, to wannan bala'i ne, bala'i ne. Don yi mata nasiha ma in ta yi laifi a ɗaki sai zama aiki. To ita wannan ba ado ba ne gare ta. Kuma duk inda aka samu iyali tafi mai gida ƙarfi, to aka samu matsala da yawa a wannan gida. Shine wayya aka iya da uba mai cin ƙasa kenan. Ga kuskure yana gani babu hanyar da zai gyara. Shi namiji jikinsa ya cika kauri, a riƙa jin abin ana taba ana ji kaman ice yayi ado ne. Amma mace so ake a riƙa jin jikinta kaman katifa. Kowa da irin yadda Allah ya halicce shi, halittar mu ba ɗaya ba ne. So da haka kada a ce tsere tsere ko a riƙa exercise wanda da ce to da ita ake dashi bari ta fara zuwa Wuntin da a guje tana dawowa, ban faɗi wannan ba. Amma in shi mai gida ne sai a ce to bismillah a dawo lafiya. Shi yana da kyau ya iya wannan, ya zama dai akalla an ce kamo kaza zai kamo. In ba da niyan kamo mana a cikin halin jarraba, to akalla ya iya gudu kuma ya tsira. Don akwai time da shi kansa gudu ma jari ne. In mutum bai saba ba daga nan yayi gudun minti 3 zai fara, to alamari ya lalace. Da haka suka ce nastaqbik, muna motsa jini. Wannan abu ne wanda yake mai kyau, motsa jini ga maza. Duk yadda kake ka koyi motsa jini ko da tafiya ko abu ke kanki idan kiba ya miki yawa ko kuma akwai juna, to akan so a dan yi tafiya, amma ba gudu ba fa. Dan tafiya ɗin nan babu laifi, ko da a cikin gida ki riƙa dan zuwa ki dan dawo, a falo ki dan je ki dawo, amma ban ce ki fita daga nan ki tafi Alkaleri da kafa ba. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, muka bar Yusuf a wurin kayanmu, dan abincin da muke ci, dan kayanmu da muka kwabe, saboda ɗabi'ar wanda zai motsa jini yakan cire manyan kaya a jikinsa Ya dan bar wasu ƙananan kaya a jikinsa gabanin ya motsa jini din. Fa akala dhi'bu, da muka bar shi a wurin kayan namu, muna can muna wasa, sai kirkeci ta zo ta cinye shi. Kawai sai kura ta cinye shi. Amma sai suka ce wa ma anta bi mu'minin lana, amma ba za ka yi imani da mu ba baba. Bi mu'minin lana, Abdullahi ibn Abbas ya ce wa ma anta bi musaddiqin lana, kai ba za ka gaskata mu ba, bi ma'ana ba za ka gaskata abin da muka gaya maka ba, walau kunna sadiqina, ko da mu masu gaskiya ne, ko da mun kasance masu gaskiya. Bahaushe ya ce wai mai laifi ko a cikin ruwa ya yi zufa, ya yi jibi kenan. In mutum ya da laifi, shi da kansa yake kama kansa, ba a kama shi ba. Menene wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Shine menene a hannunka ya Musa? Lokacin da ya riƙe sanda, Allah ya ce me a hannunka ya Musa? Ya ce kala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Sanda ta ce in ke dogaro da ita, ina da manufofi na kaza da kaza a cikin ta. Wani mutum ya zo shi alwala a masallaci a ƙasar Laraba, sai ya tsinci wani kuɗin wani mutum a wajen alwala. Maimakon ya zo masallaci ya yi cikiya, bai da aljihu, sai dan makala kuɗin. Da aka zo sallah sai kama su aka yi makale, yana riƙe da kuɗin ya riƙe. Liman ya zo yana tilawa, sai tilawa ta tsaya, yana wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Ashe shi mutumin sunansa Musa ne, sai ya ɗauka liman ya ga kuɗin ne a hannunsa. Ina ce wallahi jira nake a idar da sallah na yi cikiya, ba wai na riƙe ba ne. Kin ga ba da shi ake. To haka mutum yake. Idan mutum yana da laifi, ko da ba a ce masa yi kaza ba, shi da kansa yake kama kansa. Wani ya zo bayan liman, balarabin ƙauye, yana karatu. Liman yana tsaye a baya yana limanci, ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, sai tilawa ta tsaya. Inna arsalna nuhan ila qaumihi, sai tilawa ta tsaya. To balarabin ƙauye ne, in liman ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, lalle mu muka aiki Nuhu zuwa ga mutanensa, sai ya ce fa in lam yarji ursil akahu. Idan Nuhu bai dawo ba, to aiki dan uwansa mana. Ka dame muka da cewa ka aiki Nuhu bai dawo ba. In bai dawo ba, ka aiki dan uwansa mana, ya fi sauƙi. Don haka suke cewa ko da muna da gaskiya ba za ka yarda da mu ba. Shi mai laifi mai tsarguwa, idan mutum ya tsargu, to abun da ma ba da shi ake ba sai ya ɗauka da shi ake. Wani ya zo bayan liman ya tsaya sallah, shi sunansa Mujrim, balaraben ƙauye ne, musulunta yayi, ya musulunta amma yana fargaba saboda an yi ta indoctrinating ɗinsa, ana sa mar tunani kala kala, in ya musulunta musulmai za su halakar da shi, musulmai za su masa kaza. To sai musulunta amma yana tsorace, sai ya zo sallah. Liman yana karatu a sallah, ya gama Fatiha, ya ce alam nuhlikil awwalina, shin baka ga yadda muka halakar da na farko ba? Shine na farko. Thumma nutbi'uhumul akhirina, sai muka biyo baya da na biyu. Shi afuwan shine na uku, sai aka ce sai aka biyo baya da na biyu, shi kuma yana sahu na uku. Da ya ga an kira na farko an halakar, na biyu an biyo da su, shi kuma sunansa mujrim. Sai liman ya ce kazalika naf'alu bil mujrimin, sai fita guje gudu. Ya ce ai an iso kansa gabanin a halakar da shi, shi sai ya gudu. Sai Allah ya ce me?
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, sun zo wajen babansu da jinin ƙarya. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, yadda lamarin yake kawai rayukanku ne suka ƙawata muku wani al'amari. Fasabrun jamil, haƙuri da zan yi haƙuri mai kyau. Wallahu musta'anu, Allah subhanahu wa ta'ala a wurinsa ake neman taimako, alama ta sifuna, akan dukkan abin da kuke siffatuwa da shi akan Yusuf alaihi salam. A lokacin da suka zo suka gaya wa babansu cewa inna zahabna nastabik wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b, suna faɗan wannan sai babansu Yaqub alaihi salam ya faɗi ya suma, ya shiga cikin halin kakanika ya har hankalinsu ya tashi, don yanzu dalilin cutar da Yusuf ga babansu suna nema su rasa shi. Har a lokacin dan uwansu shi Yahuzan da yake shine ausatuhum, shi ya fi su dama dama, duk abin da aka daura Yusuf shi yake dan kawo dan sassauci kaɗan kaɗan nan. Da kansa ya ce to ba ga abin da muka jawo kanmu ba, ga abin da ai mu muka je muka jawo kanmu.
Shine abin da Bahaushe ke cewa wai laifi bai da ubangiji, kamar yadda ya faru da ma'abota gona a cikin Suratul Qalam, Nun wal Qalam, shine fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamuna, sai sashi suka fiskanci sashi suna zargin juna. Su da kansu suka daura niyyar su yi rowa a gona, amma Allah ya kona gonar gaba ɗaya. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasrimunha musbihin wala yastathnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin an iqdu ala harsikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun. Da kansu da gona ta ƙone gaba ɗaya, kala fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, sai sashi yana zargin sashi. To a nan masu so ko ba sai ya huzura ta, to ba ga abin da kuka yi ba, ba ga abin da yanzu muka jawo kanmu ba, ai ga abin da kusa muka jawo kanmu. Babansu a lokacin ya suma, sai Allah ya matsa bakinsa ya fada. Saboda haka Allah yake, idan yana so ka faɗa abu dole sai ya matsa bakin mutum da kansa sai ya yi confessing abin da ya yi. Kuma a ka'idan shaida, al-iqraru aula min ash-shahada. Mutum ya fito ya ce yayi kaza, ƙarfinsa a gaban alƙali wannan shaida ya fi a kawo shaidu huɗu su tabbatar yayi. Saboda tunda da kansa ya ce yayi, to ai ba buƙatar shaida. Shi da kansa ya ce yayi, shi zaki ce al-iqraru aula min ash-shahada. Mutum yayi ikirari ya tabbatar yayi confessing yayi abu, shi yafi ƙarfi fiye da a kawo shaidu. Mafhum? Tayyib. So da haka me ke faruwa a daidai time din gabanin su zo, sai suka kama ɗan saniya. An ƙara wa juna ilimi kan wata dabba suka yanka. Wasu sun ce a'a, sun samu dabba ne ta mutu suka ɗauki jininta a cikin malaman tafsiri, amma magana mafi inganci sun samu saniya ce mai kaman shekara 1 da kaɗan zuwa 2, sai suka yanka ta, jinin sai suka zuba akan rigar Yusuf wanda suka cire a jikinsa. Ashe daman sun cire rigar don su kulla sharri ne, amma sai Allah ya jarrabe su da suka zo da rigar da jini akan da, sai suka ce ga rigar Yusuf da kura ta cinye shi. Amma abin mamaki sai zama rigar bata yage ba. Ta ya za a yi mutum na jikin rigarsa har kura ta cinye shi amma bata yaga rigarsa ba? Haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ke sa daman ita ƙarya launi kala kala ne, duk yadda aka yi ta to sai an kama kai. To sun zo da rigar Yusuf da jinin ɗan saniya a jiki, amma kuskuren da ya faru rigar bata yage ba. To ta yaya za a yi kura ta ci mutum, ta cinye mutum gaba ɗaya, namansa ma ba a samu burbuɗi ba, kuma ta bar rigarsa ba ta yage ba? Wanda ɗabi'ar kura idan ta zo cin mutum ma tana fara faffarka shi ne, ba cire riga take ba. A garin farkawa dole ta farka rigarsa. So da sai suka zo da rigar da jinin ɗan saniya a jiki, shine waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Sai suka zo da rigarsa bidamin, da jinin kadhib, jinin ƙarya, jinin zuki ta malli akan rigar Yusuf alaihi salam, wanda jinin ba na gaskiya ba ne, ba jininsa ba ne. Kala sai ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Saboda yadda suka yi contradicting kansu, sai babansu ya ce sawwalat ai zayyanat lakum anfusukum, rayukanku ne suka ƙawata muku amra, wani al'amari na me, na makirci ga yan uwanku. Fasabrun jamil, ai fasabri sabrun jamilun, haƙuri na shine haƙuri mai kyau, zan mai da al'amari na zuwa ga Allah. Wannan shine ka'ida ta mai imani. Duk inda Allah ya jarrabe ki ko ya jarrabe ka, ɗanki ya rasu ko mai gida ya rasu ko ɗa ya hatsari ko mai gida ya hatsari ko kaza ya faru, abin da ake buƙata mu yi gaggawan koma zuwa ga Allah. Kar ki riƙa wayyo Allah na shiga uku na lalace. Musulma ba ta wannan. Abin da kawai aka ba mu dama, ido yana iya zubar da hawaye amma ba tare da an yi iho ba. Innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan. Ido yana iya zubar da hawaye, kina zaune hawaye yana dirka a idonki, kuma zuciyarki na bakin ciki saboda rasuwar wane ko wance ko wancan ki ko wanan ki, wannan ya halatta. Amma irin yadda mata ke zabga ihu, wayyo Allah yau na lalace, wannan ya faru ga wata mace a nan North Eastern Zone. Mijinta ya rasu, tana wayyo Allah yau ta halaka, kawai sai ta faɗi ta mutu ita ma. Mai za ta ga Allah subhanahu wa ta'ala? Amma in zuban hawaye ne ya halatta. Lokacin da ɗan annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Ibrahim, ana tona kabarin safiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata gare shi, na gefen kabarin yana zubar da hawaye. Sahabbai suka ce me ya faru haka? Yace inna ma yarhamallahu min ibadihi ar-ruhama. Allah yana tausayin bayin da ke tausayin yan uwansu. Wannan tausayi ne yasa hawaye yake zuba. Dole mace ta kware na da tausayin mijinta, na tausayin ɗanta, na tausayin babanta, mamarta, yatta, yatta, kanwarta, wanta, kaninta, baffanta, kawunta, ummanta, gwaggwanta. Duk wannan ana iya baki labarin rasuwar sai ki zubar da hawaye, amma ihu wannan haramun ne, bid'a ne.
Ba a buƙata mu yi. Ko da mun zubar da hawayen tun a farko, ana ba mu labari sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna faɗan wannan mu yi istirja'i da gaggawa, mu koma zuwa ga Allah. Kar tukunna sai kin gama kuka zai ce to haƙuri ya zama dole. Ba haƙurin dole ake so ba, haƙuri mai kyau ake so. Shine haƙurin da za mu yi don Allah, saboda Asabar inda sadimatul ula, kamar yadda hadisin Bukhari ya kawo. Haƙurin gaskiya shine lokacin bugun farko ana baki labari sai ki persevering, ki yi resisting, sai ki mai da al'amarin ki zuwa ga Allah subhanahu wataala, ki yi haƙuri, ki jajirce. Shine haƙuri da ake buƙata a shari'a, shine fasabarun jamil. Ai mun ga rasuwar Abu Talha, mijin Ummu Salma. Mafhum? Mun ga lokacin da ya rasu, yana rasuwa hankalin ta tashi, ta gaya manzon Allah ya ce ki riƙa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Daga Allah muke zuwa gare shi za mu koma. Allah ka ba mu lada cikin musifar da ta auka mana, ka canja mana da wanda yafi wannan alkhairi. Tace ina addu'an sai ina cewa to kuma wani miji ne yafi miji na alheri? Wani miji ne kuma yafi miji na alheri? Tace ba ta ga wanda yafi mijinta ba. Bayan lokaci kaɗan sai ga fiyayyen halitta, imamul mursalin, as-sadiq al-masduq, khatamul anbiya'i wal mursalin, Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata gare shi, ya zo neman aurenta, wanda babu kokonto ya fi mijinta alkhairi ko, saboda tasirin wannan addu'a da take yi. To duk lokacin da jarraba ta auka mana irin wannan na rasa namu, na hatsari, na wata fitina, mu yawaita cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Daga Allah muke zuwa gare shi za mu koma. Ya Allah, ka ba mu lada a cikin wannan musifa da ta faru, ka canja mana da abin da ya fi shi alkhairi. Idan kina wannan addu'a, insha Allah za ki ga buɗi na alheri a rayuwarki. To shine Yaqub ya ce fasabrun jamil, haƙuri na haƙuri ne mai kyawu. Wallahu musta'anu, Allah shi ake neman taimakon sa, alama tasifuna, akan duk abin da kuke siffatuwa na karerai da kuke akan dan uwanku Yusuf. Wannan bayan Annabi Yaqub alaihi salam ya farfado daga suman da yayi kenan. Na'am.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Waja'at sayyaratun, sai sayyara matafiya ayari suka zo. Fa arsalu waridahum, sai suka aiki ɗaya daga cikinsu mai ɗebo musu ruwa. Fa'adila dalwahu, sai ya je bakin rijiyar nan da gaggawa sai ya zura ta. Kala ya bushira haza gulam, sai ya ce ya bushira, gafa yaro nan mun samu. Wa asarruhu bida'a, sai suka ɓoye shi a matsayin wata kadara. Wallahu alimun bima ya'maluna, Allah yana da ilimi bisa ga abin da suke aikatawa. An jefar da Yusuf a cikin rijiya, an tafi an bashi. Yan uwansa wanda suke yan uba su 11 sun haɗa baki sun kulla kaidi, kamar yadda babansa ya bashi labarin za su iya maka kaidi, sun jefa shi a rijiya. Yana cikin rijiyar nan sai ga wasu sayyara, wato ayari. Abinda shi dan uwansa Yahuza ya tsammanin zai faru ya faru. Ya ce yaltaqidhu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilina, ku jefa shi a rijiya, watakila wasu sashin ayari masu biyo hanyar nan, tunda hanyar nan ta 'yan fatauci ne masu tafiya kasuwanci, mai yiwuwa su tsaya neman ruwa a rijiya su tsince shi, kawai sai a je a sai da shi ma a matsayin bawa, kawai shikenan ya bar gidan, sai ya tashi, tunda yaro ƙarami ne, kafin ma ya tashi ya manta iyayensa. Wannan shine mai hankalin a cikin su kenan, shine mai dan burbudin imani fiye da sauran, shine mai tausayin. To sai ya zama yan ayari sun taho kan hanyar, shine sayyara, waɗanda suke kan hanyar tafiye-tafiye. Sai suka zo wajen, sai suka aiki ɗayansu, fa'arsalu waridahum, sai suka aiki mutum ɗaya a cikinsu ya je shi ya ɗebo musu ruwa. Fa'adila dalwahu, da ya je sai ya zura guga a cikin rijiya. Yana zura guga, yana fara ɗebo ruwa a ciki, sai ya ji gugar ta yi nauyi. Shi kuma Yusuf da ya ga guga sai ya kama ta, yana ga igiya ta shiga sai ya riƙe, ya samu mai, ya samu tsanin fitowa daga ciki, sai ya kama. Shi kuma mai jawo ruwan sai ya ji guga da nauyi. To saboda ɗan adam dama naturally iya da tsegumi, bisa ga ɗabi'ar ɗan adam iya da tsegumi, yana da son musu. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, akwai son musu, akwai tsegumi. Wa khuliqal insanu da'ifa kenan, rauni ɗan adam naturally iya da ɗan son tsegumi, sai dai imani ke sa duk abun da bai shafe mu ba sai mu bashi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. To da ya fara ja sai ya ji nauyi, sai da kansa ya leƙa, Da ya leƙa gugan bayan ta yi rabi, saboda kwaɗayin meye da wannan nauyin, ko dai ya samu wani zinare ne, kuma kar ya kuskure ya jawo wani abu na damuwa, kada ya je yana jawowa ya jawo maciji. Kin ga maciji ne sai bashe koma cikin abinsa. To shine sai ya leƙa, yana leƙawa sai ya ce ya bushira haza gulam, ya bushira ga yaro nan fa. Saboda me? Saboda Yusuf Allah ya halicce shi da kyau iyaka. Bai zo a cikin hadisi ba, amma ya zo a cikin asar. A daga cikin malaman tafsiri akwai wanda sun ka, amma bai zo a hadisi ba, cewa iya da shatar na kyau. Wato shatar na kyau shine da aka halicci kyau sai aka raba kyau gida biyu, rabi sai aka ba wa Yusuf alaihi salam, rabi sai aka raba ba wa sauran halittun duniya gaba ɗaya. Shi kadai sai aka ba shi rabi. Kin ga kenan akwai magana. To hasken Yusuf da yalƙinsa da kyansa sai ya ja hankalinsa, sai ya ce ya bushira haza gulam, ga yaro mun samu. Kuma a lokacin bayi ne, iya tsammanin wannan za a iya sai da shi ai. Kalmar ya bushira, wasu malamai suka ce daga kalmar bushara ne da Allah ya ce wa bashiris sabirin misali. Mafhum? Tayyib. Malamai na biyu suka ce a'a, a cikin su 'yan ayarin ne akwai wani shugaban su, shugaban nasu shine bushira. Wasu kuma suka ce a'a, shi mai jan ruwan akwai matarsa a ayarin, saboda suna tafiya da iyalansu, sunanta Bushira. Sai ce ya bushira, in kin ɗauka bushira din na bushara ne, na ce musu ya bushira, ga abun bushara gare ku ya ku yan uwana ayari. In kin ɗauka shugabansu ne, ya shugabanmu, ya bushira, ga yaro mun samu. In matarsa ne, ya bushira, ya gimbiya, ga yaro mun tsinta. Shine sai ya ce ya bushira haza gulam, ga yaro na. Saboda kyan Yusuf alaihi salam ya sa me ya sa ya gagara haƙurin ya jawo shi, tun bai gama fitowa waje ba sai fara ba da labari. Saboda mutum mai kyau mai nagarta a fiska ana iya ganewa. Shi yasa Bahaushe ya ce nagari na kowa, mugu ai sai mai shi ko? To shi nagari haka yake. Kuma kowane mutum yana son abu mai kyau, yana son mai kyan halitta, iya son mai kyan hali, yana son mai kyan mu'amala, yana son mai kyan aƙida, yana son mai kyan ibada. Duk wani mutum yana son abu mai kyau, sai dai in bai samu ba. Wa asarruhu, sai suka ɓoye Yusuf ɗin, suka ɗauke shi sai suka ɓoye, ba su gaya wa mutanen da ke kusa da rijiya ba, kada wani ya ce nasa ne. Sai suka ce mu ɓoye shi kawai, sai suka ɓoye shi. Da wannan malaman da ke cewa a lokacin da aka jefa Yusuf bai wuce shekara 6 ba a duniya suke ƙara kafa hujja, saboda yaron da za a ɓoye shi ai bai da wayo. Inda ya kai shekara 15 ai zai wahala mu ce kawai mu ɓoye shi. Ai yana fitowa ya ɗan shekara 15 shi ma zai gwada kokuwa ai ko? Amma saboda yaro ƙarami ne sai aka ce a ɓoye shi a matsayin mai bida'a, wato a matsayin wata kadara, a matsayin wani kaya da aka samu wanda za a iya sayarwa a ci riba. Wallahu Allah alimun mai ilimi ne bima ya amaluna da abin da suka kulla. To a lokacin da suka fito da shi sai suka bar wurin, sai suka tafi kasuwa za a sai da Yusuf. Ki duba da Allah jarrabawa annabin Allah. Ya shiga cikin an ce kura ta cinye shi, an kulla masa sharri, an ce babansa na son sa, an je an jefa shi a rijiya, ya fito a rijiya kuma za a kai shi kasuwa a sayar da shi. Bayan sayarwa kuma sai ki ji labarin Yusuf kuma a gidan yari. Duba jarrabawa da Allah a rayuwar mumini. Wannan bai isa yasa duk jarrabawan da Allah ya mana mu yi haƙuri ba? In dai dan gata irin Yusuf al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim, annabi dan annabi, jikan annabi, jikan jikan annabi, a cikin wannan duniya ta jarraba, ai ya ishe mu ya zama ya sa mu zama masu haƙuri ga Allah in ya jarrabe mu. Yusuf dan annabi Yaqub, annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim, amma yanzu ya fito a rijiya kuma an wuce kasuwa za a sai da shi. Na'am.
وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Wa sharauhu, sai suka sai da shi bi thamanin da kuɗi baksin na haramun ɗan kaɗan, da rahima ‘yan dirhamai ma'aduda ‘yan ƙirgaggu haka, wa kanu sun kasance fihi a cikinsa mina zahidi da suna cikin masu zuhudu. Wa sharauhu, sai suka sai da shi. Suwa suka sai da shi? In an ce ishtara, ishtaraitu na saya, sai aka ce wa sharauhu, asali ba'uhu ne, sun sayar da shi kenan. Amma saboda iya magana da Qur'ani sai aka ce wa sharauhu. Suwa suka sayar da shi? A magana na Abdullahi ibn Abbas ya ce ba wanda suka tsince shi ne suka tsaye da shi ba. Bayan sun tsince shi sun kama hanyar sai da shi, sai zuwa gamu da yan uwan Yusuf kuma sun ƙara dawowa daga jeji sun tafi kiwo. Sai yan uwan Yusuf suka ga Yusuf a hannun mutane, sai suka ce dan uwansu ne. Sai da yake suna da yawa su 10 suka ce ba su yadda ba, dan uwansu ne, ai bata yayi.
Dan uwansu ne, suna nufin ba su ma ce dan uwansu a matsayin ɗa ba, afuwan, cewa suka yi bawa ne ya gudu, bawanmu ne ya gudu. Suka ce a rijiya muka tsince, suka ce to ai mu a daidai rijiya kaza daman ya gudu. Su kuma suka ce a wurin suka same shi, sai suka ba wa ƴan uwan Yusuf shi. Amma sai suka samu sharadi, tun da bawa ne ba za mu yadda da cewa bawan ku ba ne, sai dai ku sai da shi. Sai suka amince, ƴan uwan Yusuf sai suka sai da shi, inji Abdullahi ibn Abbas. Don haka hatta sayawan ma ƴan uwansa ne suka sai da shi. A tafsirin wasu daga cikin malaman tafsiri, Ibn al-Jauzi, su suke fahimtar wanda suka tsince shi ne suka sayar, amma Ibn Abbas ya ce a'a, bayan an tsince shi an kama hanyar sai da shi, aka gamu da yan uwansa, suka tsaya tsayuwar daka a wurin, aka yi rikici, aka yi ittifakin abun da ya dace a sayar, aka sayar da shi, har suka ba wanda suka tsince shi dan ƙaramin kuɗi, ya ci ga ɗaya dan ala koro haka nan, dan la'ada da ake bayarwa. Su kuma suka wuce da sauran kuɗin abinsu. Duk da yadda babansu ya suma bai sa sun tuba ba. Wato wanda yake bayyana hassada, matuƙar wanda yake maka hassada ba saukowa ƙasa ya kake yi ba, ci gaba kake, to hasada ba ta karewa. In dai mutum na hasada da ke, ko tana hasada da ke wata mace ko kuma wani, matuƙar ba ƙasa kika faɗo ba, matuƙar ci gaba kike yi, to hasada ba ta karewa. Shi yasa aka ce da ba ma guje wai abokin gaban ka ya mutu, ya ce tukunna ma ya mutu, ya ce tukunna ma, aka ce me ya ce? Sai ya je lahira an koro shi, an ce ba sunansa a list tukunna. Wato lahiran ma ba za a karɓe shi ban ya ce ya ce ka zo ka, ai mu gaba ɗaya list ma kai babu kai a nan wurin. Wato a karɓi mutum a lahira ma ya shiga wuta, shi yana garhama ne. Shi da ya je lahira ma gaba ɗaya ba a san da labarinsa ba, an ce da ba a buƙatar sa shi gaba ɗaya. To a ce mutum ya mutu a ce tukunna, ai kin ga abu ya kai iyaka. Mai hasada da ke, duk abin da kika yi zai ce miki me? Zai ba da uzuri, zai aibata ki. Bahaushe ya ce wai mai hasada da kai in zaka fada kujera, zaka fada afuwa rijiya, sai ya ce waye ce ka tare mana da kura. Bai tunanin rijiya zaka fada kake neman ka kama wani abu ka tsira. Tambayan da yake, waye ce ka tada kura zaka fada rijiya? Ai ka bata mana kaya. Ba wai rayuwarka ne ya dame shi ba, ciwon da ke zuciyarsa ne ya dame shi ya bayyana. Don haka mu fi ƙarfin zukatanmu. Duk wanda yake dan uwanmu ne, yar uwarmu ne, mace ce, namiji ne, sama yake da mu ko ƙasa yake da mu, kada mu yi hasada. Mai hasada baya cin gaba. Shi yasa manzon Allah ya ce wala tahasadu, kar ku yi hasada da juna, wala tabaghadu, wala tadabaru, ya ce wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama yan uwan juna bayan Allah na ƙwarai. Wannan shine abin da addini ke buƙatar mu da shi. Hasada babu alkhairi. Sai suka sai da Yusuf. Wanda ya sayi Yusuf, a cikin magana mafi inganci sunansa Malik bin Zu'ur. Kuma abin mamaki, Malik bin Zu'ur shi ma san da ya je sai da Yusuf, yana sayansa, magana mafi inganci da rahima ma'adura, da 'yan dirhamomi kaɗan. Malamai suka ce ya sai da shi ne da dirhami 20. An kawo dirhami 10, an kawo 40, an kawo 60. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa dirhami 20 aka sai da Yusuf, kuma bai yi tsada ba. A wata riwaya ma sai aka kara da kafar takalmi ɗaya, wato kamar a ce set na takalmi guda ɗaya, dirhami 20 da kuma set ɗin takalmi ɗaya. Sai shi Malik bin Zu'ur ya sayar. Da Malik bin Zu'ur ya saye shi ya tafi da shi, shi ma sai ya ƙara sai da shi, ya sayar da shi wa wani mutum sunansa Kitifir. Kitifir kuma shi a lokacin mai mulki ne a ƙasar Misira, wato Egypt kenan. Har ma wasu malaman tafsiri suka ce shine prime minister na wurin. Ya ɗauke shi ya kai wajen matarsa sunanta Zalikha akan ta kula da Yusuf. So ki duba yadda aka yi ta yi. Shi da ya je shi sai ya sayi Yusuf shi ma da dirhami 20 da takalma, sai ya ƙara wa shi Malik bin Zu'ur da kuma set ɗin kayan sawa, wato kamar a ce hullatun, irin riga ta mulki irin ɗin nan na sarakuna. Sai aka sai da Yusuf dirhami 20, set ɗin takalma da kuma rigar sarauta. Da Allah duba annabin Allah a halin jarabawa, ana ta sai da shi kaman kazar buɗe baki. Ba abin dariya ba ne, abin tausayi ne. Annabi ne fa na Allah subhanahu wa ta'ala, annabi fa, duba yadda ya shiga cikin wani jarrabawa. Shine wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidina. Wai suka kasance a cikinsa suna masu zuhudu, masu ma neman dan kuɗi kaɗan. Me dalili? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa kada su nemi riba da yawa a ce a'a ba bawa ba ne, bawa daman yana da araha. Sai suka disa da shi, amma farashin bayin shine mafi asfalis safilina, wato shine ƙaramin kuɗi na bawa. Annabi aka sayar a matsayin bawa kuma shine ƙaramin kuɗi. Suka ce to nawa kuke sai da bayi? Ai bayi a wurinmu suna kai dirhami 20,000 mai arahan, wasu 30,000, wasu 40, wasu 80, wani ma har 100,000. Nawa ne mai arhan? 20,000. To ka 20,000, wannan dan ƙaramin bawa ne, wahala za ku sha a kansa, baya ji, dan ƙaramin bawa ne haka, bayi da hankali, bayi da nutsuwa, kullun kiriniya yake ciki, su haka ba wani kuɗi zai bau, kawo 20 din. Gashi kyakkyawa, amma kuma an ce bayi da jin magana.
Shi kuma ko magana ba zai iya ba, akwai yarinta tare da shi a lokacin. A waɗancan maganganun da ya yi a rijiya, ilhama Allah ya masa baiwa da ya yi waɗannan maganganu na ilimi din. Mafhum? Tayyib. Amma anan ba a bashi dama ba. Aka gama ciniki da shi, aka ba wa Kitafir ya ɗauke shi, aka ba Malik bin Zu'ur ya ɗauka ya sayarwa Kitafir, shi ma ya ɗauka, mai mulki ya tafi da shi gida. Shine wallahu, sai kuma Allah ya ce wallahu alimun wa kanu fihi min zahidina, suka kasance masu neman ɗan kuɗi kaɗan, masu zuhudu cikin al'amarin Yusuf. A nan insha Allah ta'ala za mu tashi zuwa gobe, zuwa kan wakalar ladhi ishtarahu min Misra ko. Allah ya taimake mu, ya kare mana zuriyar mu daga irin wannan jarraba mai tsanani, ya jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka, ya kare mana mutuncin mu da addinin mu da rayuwar mu, ya taimake mu, ya wanke zukatan mu, ya cire hasada a cikin zukatan, ya ba mu ikon tabbatar da ni'imar da Allah ya ba wa kowa, ya ba mu ikon son juna don neman yardarsa. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi wa ala kulli shay'in qadir.
أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. فالله قد خص الأنام بأحمد في نور إهداء من الحنان، فاستبشرت كل الخلائق وارتجت من هل
All across ocean and land.